To masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda wani kasurgumin ɗan bindiga ya fito ya dai kunce zani a kasuwa, inda ya tona wa wasu daga cikin 'yan siyasan ƙasar ta Najeriya da wasu masu riƙe da madafun ikon a cikin siyasan gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma wasu daga cikin jami'an tsaro, musamman ma sojoji, irin yadda ya tona musu asirin da suke ba su makamai, irin yadda ya bayyana kan cewa su kuma suna ba wa sojojin da jami'an tsaro maƙudan kuɗaɗe, suna siyan bindiga duk guda ɗaya in 500 ce suna iya siyan ta miliyan 1. Sannan ya bayyana kan cewa kusan fom fom da 'yan siyasa suke ware maƙudan kuɗaɗe suke siya, su suke ba su gudumawa. Sannan kuma ya bayyana kan cewa wasu daga cikin 'yan siyasan matuƙar idan babu harkan 'yan bindigan ba za su taɓa cin zaɓe ba. Ya dai wasu tone-tonen asiri wanda masu sauraro muna buƙatar dan Allah da ku gyara zama tsaf domin jin irin tone-tonen asirin da wannan kasurgumin ɗan bindigan ya yi. Tabbas abin zai gagaro matuƙar ba ku mamaki, duk da mun san ba wani mamaki abin zai baku sosai ba, saboda dama kun jima kuna zargin akwai hannun jami'an tsaro, akwai hannun wasu 'yan siyasa da kuma akwai hannun wasu jami'an tsaro a lamarin ta'addancin da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewacin Najeriya. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda ƙaramin ministan tsaro, duk da ya jima yana magana akan ƙoƙarin da Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin su ke yi domin kawo ƙarshen matsalar tsaro, amma kwatsam aka ji ƙaramin ministan tsaro, wato Matawallen Maradun, Bello Matawalle, ya fito ya bayyana hakan cewa matsalan ta'addanci fa a Najeriya Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen sa. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda babban ministan tsaro shi ma Christopher Musa ya bayyana akan cewa wai saboda ƙarancin makamai ne ya sa har yanzu ba iya kawo ƙarshen ta'addancin da ke addabar ƙasar ta Najeriya ba, wai saboda yaƙe-yaƙen da ake a Amurka da Iran da Rasha da Ukraine, saboda an makamai sun yi ƙaranci ya sa Najeriya ba ta samu ingantattun makaman da za ta iya kare ƙasar daga hannun 'yan ta'adda da kuma 'yan bindiga ba. To shin ina makaman da aka jima ana siya? Ina makaman da aka ɗiba shekaru ana siya tun lokacin mulkin Buhari? Ina ku dai kawai masu sauraro ku biyo mu. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna dai buƙatar dan Allah da ku danna mana subscribe, sannan kuma muna so da ku yi sharing na wannan rahoto da za mu sako muku domin 'yan uwa da al'umma su ji halin da arewacin Najeriya ke ciki. Amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Kayan da kuke tare da su, kalar bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho, duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke, ga inda kuke. Wallahi ko da waya ko ba da waya ba, muna da ƴan escort. Wallahi ko ka yarda ko kakka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi summa tallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma.
Ba sai ka rantse ba, ai mu mun yarda.
So, mun yarda ka rantse. A cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma 'yan gari?
Wannan dai babu abun da babu, ka san babu inda babu informer.
Haka ne. Tambayan da na ma ni, Soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari?
Amma kamar su waye ne suke kiran?
Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi sojan 10 ya kira mu wallahi.
Dan hajiya, wannan dan hajiya.
Eh, ina ji, ina ji.
Osada, ni ma tambaya ɗaya mana.
Na'am.
Wa yake ba ku makamai?
Wallahi mu Allah ke ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su.
Manyan mu kamar su wa kenan?
Kamar gwamnati mana.
Gwamnati, ai gwamnati ka ya ƙunshi abu da yawa. Soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom, ɗan siyasa ma gwamnati ne.
To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane muna aza masu kuɗin harajin su kawo muna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Da shanakan da muke korewa na Fulani waɗanda suke gehen mu, mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro nagge fiye da 10,000 a zo nan ne cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su?
Ba a ganin su.
To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu saida shanun nan duka. In muka saida su duka, a je a duka a sayo muna makamai da su. Suna aka sayo muna makamai aka kawo aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa, ga kalar bindigogin da kuke tare da su nan, To ko mu ɗauko sama ga bindigogin ku, ko kuma mu ɗauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna can kuna taya mu kwanta maku, ko ka ku zo mun tusa maku ban mu kashe.
Osada.
Na'am.
A cikin manyan da suke gaya muku cewa, ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Ko ba haka ba?
Na'am.
Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Kai kana mu'amala da su ko kuma wani ne yake mu'amala da su daga cikin?
Ni kaina yanzu haka ina ma'amala da soja yahi 10 wanda nake ma'amala da shi yanzu haka.
Kuma manyan sojoji ko kuma?
Duka manyan sojoji ne. Army kuma.
Army.
Na'am.
Kana ji na?
Osada.
Ya ake kawo muku makaman?
In tambaye ka.
Eh.
Ta yaya ake kawo muku makamai?
Kamar ya ta ake kawo muna makamai? Ga muna muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna mu je Abuja. Ka ce ta yaya za a kawo muna makamai? Motoci na ta Safa da Marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo filo ɗin shi ya sanyo bindiga cikin filo, ya zo ya kira mu, mu karɓa, mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000, za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai?
Okay. To da Allah.
Gaskiya Osada.
Kawo muku su kenan.
Na'am.
Osada.
Na'am.
Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci, sai dai mu ce Allah ya isa tsakaninmu da su.
Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi, wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya har mu mutu mu ban ma jikokinmu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu ci samu mu ci arzikinmu, mu sai girage, mu je ƙasashen waje, mu je mu gano mutane, mu dan gano duniya, kaga mu da ku mu ci da ka gane.
Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo, ka dawo, ka dawo. Yanzu haka in zaka dawo, ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai kaya ka abin ka to ka bayyanta ma duniya, wallahi wallahi sai an karɓe ka. Wallahi tallahi ba za a kashe ka ba, sai an karɓe ka, wanda yake kuma wallahi za a ɗauke ka matsayin mutum mumini wanda yake za a alfahari da kai. Yan
Kai baka san harkar siyasa ba, kai yanzu kana matsayin soja. Kai saurare ni ka jiya, kai yanzu kai baka san harkar siyasa ba. Yanzu ai ko wanga ta'addancin da kaga ya kici ya kici ya ki canyewa, harkar siyasa ce. Yanzu haka in muka bar wanga ta'addancin, wani dan siyasa ba zai samu hawa ba. Sannan muka bar wanga ta'addancin, wasu 'yan siyasa daga nan kuɗi ya kace gare su. Wani in ma zai sai certificate ake ce mai ko mina ne na siyasa, wasu ɗan bindiga sun ga damar su haɗa mai sama da miliyan 200 su bashi shi. Aka bar wanga ta'addanci, ina za su samu waɗanga kuɗin?
Haka ne wai.
Gaskiya ba.
Osada. Osada.
To amma wanga ta'addanci kaga ana turo masu kuɗin tsaro da wace bura uba, sai su dahe. Wani ma wata in ya zo ba su biyan ƙananan sojoji waɗanda suke.
To ma sauraro, kamar yadda kuka ji kaɗan kenan daga cikin irin kalaman da kasurgumin ɗan bindigan nan ya yi. Tabbas mun san kalaman za su gagarumin matuƙar baku mamaki, duk da mun san ba wani abin mamaki ba ne, duk da dama yawancin 'yan Najeriya sun jima suna zargin wannan ta'addanci da ya jima yana addaban Najeriya da matsalar 'yan bindiga, akwai hannun wasu jami'an tsaro a ciki, sannan kuma akwai hannun wasu 'yan siyasa a ciki, hatta sarakunan gargajiya akwai hannun wasu a ciki, da kuma wasu fararen hula, duk suna taimakawa wannan lamarin 'yan bindiga da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya. Shin me aka mai da arewacin Najeriya ne? A kama jami'an tsaron a kashe, a kama fararen hula a kashe, sarakunan ma ba su tsira ba, amma kuma duk da haka an kiya tashi tsaye a yi maganin wannan matsalar da gaske. Shin anya ko da gaske ake yunkurin ganin an magance wannan matsalar kuwa? Duk da dai ƙaramin ministan tsaro ya fito ya bayyana a yanzu akan cewa wannan matsalar tsaron fa sai kawai sai Allah, Allah ne kaɗai zai iya magance matsalar tsaron da ke addaban Najeriya, domin ya wuce yadda mutane suke tunani. Sannan kuma haka zalika dai babban ministan tsaron ƙasar ta Najeriya Christopher Musa ya bayyana cewa rikice-rikicen da ke gudana tsakanin Isra'ila da Iran sun janyo matsala gagaruma ga Najeriya. Shin ta yaya aka yi matsalan Iran da Isra'ila suka shafi Najeriya? Shin a yanzu ne Iran da Isra'ila suka fara yaƙe-yaƙe ko kuma tun a da? Shin Najeriya ba ta da makamai ne sai a yanzu, ko kuma a yanzu ne Najeriya take shirin kawo ƙarshen 'yan bindiga, shi yasa yaƙin Iran da Isra'ila ya bata cikas, ko kuma yaya? Kamar yadda Christopher Musa, wato babban ministan tsaron Najeriya, ya bayyana. Har ila yau Christopher Musa ya ce rigimar Rasha da Ukraine sun sa samun kayan aikin soja ya zama mai matuƙar wahala Ga jami'an tsaron Najeriya da sauran ƙasashe, wanda hakan ne da ya sa Najeriya ba ta samu isassun makamai da za ta yaƙi ta'addanci da ya jima yana addabar ta ba. Ya yi wannan bayani ne yayin da yake gabatar da muhimman jawabi a taron dabarun al'ummar Najeriya da baje kolin tsaro na shekara ta 2026 da aka gudanar a Abuja, kamar yadda gidan jaridar Punch ta kawo rahoton. A cewarsa, ƙasashen da ke cikin yaƙe-yaƙen suna biyan kuɗaɗe tun kafin a ƙera kayan yaƙin saboda suna da ƙarfin tattalin arziki, lamarin da ke hana sauran ƙasashe samun damar sayen makamai. Ya ce, da yaƙin Iran Rasha, Iran, Amurka da Isra'ila ya zama da wahala samun kayan aiki, suna yin biyan kuɗi tun da wuri saboda suna da kuɗi. Ministan ya jaddada cewa mafita ita ce Najeriya ta fara ƙera kayan aikin tsaro da take buƙata domin rage dogaro da ƙasashen waje. Ya yaba wa masana'antun cikin gida da masu ƙirƙire-ƙirƙire a fannin tsaro, yana mai kira ga gwamnati da ta ƙara tallafa musu tare da amfani da kayayyakinsu. Christopher Musa ya kuma yi kira ga Majalisar Dokoki ta ƙasa da ta tallafa wajen samar da cikakken bayanan dukkan 'yan Najeriya a faɗin duniya. Ya ce samar da irin wannan bayanai zai sauƙaƙa aikin jami'an tsaro, musamman 'yan sanda, wajen gano masu laifi da bibiyar ayyukansu. Duk da haka, ya yaba wa rundunar 'yan sanda kan irin nasarorin da take samu duk da ƙalubalen da take fuskanta, kamar yadda gidan jaridar Daily Post ta tabbatar. Ya ce jami'an tsaro ba masu sihiri ba ne, don haka sai al'umma sun ba su bayanai cikin lokaci kafin a samu nasarar daƙile laifuka. A cewarsa, talauci, rashin aikin yi da jahilci na daga cikin manyan abubuwan da ke haddasa rashin tsaro a Najeriya. Ministan ya kuma yi kira da a tsara yadda za a kula da ƙungiyoyin tsaron al'umma kamar Civilian Joint Task Force domin kaucewa ƙara dagula matsalar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma haka zalika dai shi ma dai ƙaramin ministan tsaro, wato Bello Matawalle, ya fito ya wasu maganganu akan lamarin tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, musamman ma yankin arewaci. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Muhammad Matawalle ya bayyana cewa Allah ne kaɗai zai iya kawo ƙarshen matsalolin rashin tsaro da ke addabar Najeriya. Ministan ya ce matsalar tsaro ta shafi kowa da kowa ba tare da la'akari da jam'iyya ko addini ba, don haka ya kamata 'yan Najeriya su haɗa kai da jami'an tsaro domin kawo ƙarshen ta. Matawalle ya bayyana hakan ne a wata hira da ya da gidan jaridar BBC Hausa yayin da ake ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane a sassa daban-daban na ƙasar ta Najeriya. A cewarsa, abin takaici ne matuƙa kuma dole ne mu tashi tsaye domin tabbatar da cewa jami'an tsaro da 'yan Najeriya sun haɗa kai wajen kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar nan. Rashin tsaro baya nuna bambancin tsakanin jam'iyya ko addini, yana iya shafar kowa da kowa. Ya ƙara da cewa babu wani ɗan Najeriya da ke farin ciki da abin da ke faruwa, amma wasu daga cikin 'yan adawa suna amfani da matsalar domin nuna gazawar gwamnati. Matawalle ya ce wasu 'yan siyasa na yaɗa bayanan da za su iya tayar da hankalin jama'a ta hanyar amfani da matsalar tsaro domin cimma muradun 'yan siyasa. Ministan ya tabbatar da cewa jami'an tsaro na ci gaba da aiki ba dare ba rana domin murƙushe 'yan ta'adda da masu tayar da ƙayar baya a sassan ƙasar ta Najeriya, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta wallafa, inda ta wallafa kan cewa Matawalle ya ƙara da cewa jami'an tsaronmu suna aiki tuƙuru a faɗin ƙasar Najeriya, mun ba su umarni su ɗauki matakan da suka dace kan masu ta'addanci, amma wannan matsala ba abu ba ne da zai ƙare cikin dare ɗaya. Dole ne sai al'umma sun ƙara haɗa kai, sannan kuma sun ci gaba da bawa jami'an tsaronmu haɗin gwiwa da kuma roƙon Allah, domin Allah shine kaɗai wanda zai iya kawo ƙarshen wannan matsalar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar ta Najeriya, saboda lamarin ya wuce irin yadda masu tunani suke tunani. Ma sauraro, kun dai ji irin yadda babban ministan tsaro ya yi wasu bayanai, sannan kuma kun dai ji irin yadda ƙaramin ministan tsaro shi ma dai ya bayanai akan abubuwan da suka jima suna addabar Najeriya. Sannan kuma kun dai ji yadda wani daga cikin kasuwar gumin ɗan bindiga shi ma ya fito irin nashi bayanan akan dalilan da ya bayyana kan cewa suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa matsalar ta'addancin tsaro ba zai iya zuwa ƙarshe ba a Najeriya. To amma masu sauraro, shin ko ku menene naku ra'ayoyin game da kalaman da kasuwar gumin ɗan bindiga ya yi, da kuma irin kalaman da babban ministan tsaron Najeriya Christopher Musa ya yi, da kuma irin kalaman da shi ƙaramin ministan tsaro wato Bello Matawalle shi ma da ya yi akan matsalar tsaro da ya jima yana addabar ƙasar? Muna so don Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment don mu ji daga gare ku a matsayin ku na 'yan ƙasa, musamman ma idan 'yan Najeriya ne ku.
Sannan kuma 'yan ƙasar Nijar, mun san kuna da irin tsokaci da abubuwan da za ku faɗa, domin duk abin da ya addabi Najeriya dole ne fa ya shafi Nijar, domin akwai kyakkyawan alaƙa tsakanin arewacin Najeriya da kuma ƙasar ta Nijar.
Alhaji, nace suna jira ne fa, baka duba ba, dan na duba message na baka buɗe ba.
Wallahi tun ɗazu fama nake ta yi, har yanzu fa abin bai sauka ba fa. Ina zuwa, bari in duba dai in gani.
Yaya, lafiya ko? Tun daga gidan nake jin muryarka.
Wallahi kaya ne Imran ya tura min, kuma har yanzu in ga maka waya ta ki budewa. Na sa data har sau uku amma abin ya ki budewa.
Yaya, ina gidan nan kuma ina da Cash Peso, kake da matsalar data.
Cash Peso?
Menene shi?
Application ne da suke sai da data mai sauƙi kuma mai inganci, sannan tana da ƙarfi. Bari ma ka gani, bari in tura ma.
Wallahi tallahi data tana da ƙarfi. Wai menene sunan shi kace?
Cash Peso.
To ni ma daga yau na zama Cash Pay.
To ya Shamsu, a ina za mu samu application na Cash Pay Soap ɗin nan?
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Cash Peso.
Za ku iya samun katin kira na kowane irin layi.
Ko kuskure kuka yi wajen sa kati kuka sa da yawa, za ku iya mai da shi kuɗi.
Sannan a manhajan Cashpay babu charges idan kun sa kuɗi.
Za ku iya sayan katin wutar lantarki. Za ku iya duba sakamakon jarabawa kamar WAEC ko NECO. Za ku iya cable TV sub.
Muna da ma'aikata da suke aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen ku.